Yasmin,
Na'am,
me yake faruwa ne?
Babu abin da yake faruwa.
Ki faɗa min gaskiya.
Wallahi babu abin da yake faruwa, babu wani abin da na sani.
Sultan, yanzu ka yadda?
To ya zan yi? In ban yadda ba.
Da akwai yadda za ka yi mana. Tunda kai ne kake da control da kowa a gidan nan.
Yanzu dai ka tabbatar wannan ita ce matata.
Ƙwarai da gaske.
Ita ce matata. Tabbas ya kamata in je in ga likita.
Kaga doctor, baka da lafiya ne?
Me yake damun ka?
Saboda ina da matsala a ƙwaƙwalwata. Wato akwai wata cuta da ta kama ƙwaƙwalwata. Hallucination.
Me kenan wannan?
Cuta ce da take kama ƙwaƙwalwar ɗan adam. Wadda mutum yana zaune yake jin cewar kamar gashi nan an biyo shi da gudu za a kama shi, ka gane, ga waɗansu nan sun biyo shi da wuƙa, wannan ya yi kaza, ko kuma a ƙiri-ƙiri cutar ta canza maka siffar mutanen gidanku wanda ka saba gani, kuma which is ba haka ba ne, ƙarya ne.
A to kai me haɗa ka da wannan cutar?
Ah, to ya ni na yadda cewar wannan matata ce, amma fa ni tun nan da kuka kawo amarya fa ni fa ba da ita ne rayuwa ba. Tun daga nan da kuka kawo ta har yau da safe ni ba ita nake gani ba. Kawai in je in dawo kawai na ga wata ta canza ita ce matata. To me kuke tunanin kenan? Eh? Kaga dole in je in ga likita. In ma dai maganar da kuka faɗa min ba gaskiya ba ne, in ma kuma ƙwaƙwalwata ce take da damuwa.
Ai sai dai in kai ke da matsalar ƙwaƙwalwa.
To ba damuwa. Tashi mu je in ga doctor.
Ya kamata.
Murja? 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 Hukumar lahu la ajabu. Ba dai kuka kike ba.
Wallahi mama, idan ban yi kukan nan ba zuciyata za ta iya bugawa.
To kin ga kuka fa, kuka bai isa ya hana kaddara ba. Yau kuka ba ta da kaddara, bari in gaya miki.
Amma kuma ai yana rage raɗaɗi ko?
Kai, wato mutum ɗan adam akwai shi da son zuciya. In ban da haka, ni ban ga wani abin damuwa a cikin wannan al'amarin ba.
Ni ban san wace ce wata zan je na zauna da ita ba.
To in ban da abinki, ko ma wace ce, me abin da ya dame ki da ita? Ba zaman ki take ba, kamar yadda ke ma ba zaman ta kike ba. Shi wanda ya haɗa ku ya kawo ku ya aje, shi ya san yadda zai da kowace daga cikin ku. Ah.
Wayyo Allah.
Ja, akwai aiki.
Wani sirri ne a cikin littafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau za a yi bala'in da ba a taɓa gani a cikin gidan nan ba. Murja!
Sunana.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
A'a. Sweetheart.
Barka da zuwa.
Barkan ki dai. Ya gari, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya mutanen gida, kin ce kowa dai lafiya?
Suna nan lafiya.
To masha Allah. Gani na yi tattaki na zo kamar yadda na alƙawari ba.
To, na zo ne akan maganar mu.
To me kake shiryawa?
Kamar dai da na gaya miki tun haɗuwar mu ta farko, cewar gaskiya ina da mata.
Haka ne.
To kina ganin cewar za ki iya auren mai mata? Ina mai tabbatar miki da cewar insha Allah zan tabbatar da adalci tsakaninku. Dalilin kuma da yasa nake son ƙara aure ba wai ina da ra'ayin aure aure ba ne. Kawai kaddara ce ta zo da matata ba ta haihuwa. Wannan shi ne yasa nake son ƙara aure, ko Allah zai sa ni ma na ga zuri'ata.
Idan na fahimta, matarka ba ta aihuwa shi yasa za ka ƙara aure.
Gaskiya.
To idan ni ma ba na aihuwa fa?
Ba na fatan haka, kuma kakkiyo kanki mummunan zato, domin ni ne mai kyakkyawan zato. Sannan kuma kafin a ce abubuwa sun yi nisa, cikin irin gwaje-gwaje da ake na zamani yanzu ina so mu hadda wannan za mu shigar.
Idan aka yi gwaje-gwajen kuma ni ma ba na aihuwa fa, ya za ka yi da aure na?
Wai me yasa kike kanki wannan fatan?
Magana ce kamar ba ne kake so ba, wacce za ta haifa maka ɗa kake so, wanda na tabbata idan ba na aihuwa ba za ka aure ni ba.
Kada ki ce haka. A gurin da na haɗu da ke akwai 'yan mata fiye da 50. Amma a tunaninki me yasa duk ban kula kowace ba na tsallake kowace sai da na zo kanki?
A'a, ba zan iya baka amsa akan abin da yake cikin zuciyarka ba, amma kai za ka iya faɗa min.
To yanzu kina ganin cewa idan har na faɗa miki za ki yarda?
Eh mana, me zai hana idan gaskiya ce?
Kin san wani abu? Wallahi kallo ɗaya na miki da cikin kwanta a zuciyata. Shi yasa ban ɗauki abin da wani tsawon lokaci ba kawai na miki magana aure.
Shikenan, idan na shiga gida zan yi magana da ummanmu. Kafin nan sai in baka daman ka turo. Duk yanda muka yi, insha Allahu za ka ji ni.
Shikenan, na gode sosai. Sannan da Allah idan kin shiga, ki ƙara jaddada min saƙon gaisuwa ta gare ta.
To, insha Allahu za ta ji.
Yawwa to, ga wannan kuma kina da sa kati ko?
A'a, ba za a yi haka ba. Kaga, yanzu kaga wannan kuɗi, maybe za ka ƙara mai a mashin ɗinka dai, ko za ka yi wani uzuri da su. Amma ni kuma ka zo in ka bani kuɗi yanzu ni me zan da kuɗi?
Kake da mu, ki sa kati da su. Kawai.
To, na gode.
Yawwa. Ki gaishe mana da su.
To, za su ji insha Allah.
Shikenan sai mun yi magana ko? Na gode.
Wai ina asibitin nan yake ne? Ni ko ban san inda yake ba.
Kan titin Maiduguri opposite sabon masallacin nan duk da AA7 clinic.
To wallahi ban taɓa lura da shi.
Baka san shi ba ne shi yasa kawai.
Kai surutu surutu wani kai suwaye na?
Suwaye?
Allah taimake ka.
Suwaye kuma?
Aka daɗe wallahi ban san ban ga ɗau muri.
Har yanzu baka riƙe muryata ba, sannan kai in banda kai shashasha ne daga waje ne zaka tambaya ka ce suwaye, ba daga cikin gida ba.
Afuwa na kada. Afuwa an fito za a fita kenan.
Amma ga masu gadin zamani ka da wannan me zai iya gadewa?
Ah. An fito za a fita. Zaman ka nake ko zamana kake ne wai?
Ranka daɗe. Ni nake zaman ka ai.
To kuma me ne tambaya na an fito za a fita?
Da lafiya.
Ko baka faɗa ba za mu da lafiya insha Allah. Ai. Ai kamar mu taimaka ka ja mu.
To kai da ka san waje kuma ni ne zan tuƙa mota?
To yanzu ban da kai matsala ka kamar kana cikin motar nan fa ina cikin motar nan me dan ka ja mu? Ku matsalar ku kenan, ku kuma so kullum mutum ya zama jaki direba haka ake yi.
Ai ni ba na son tuƙe-tuƙen mota na musamman ma wadda ba tawa ba. Kuma ni ba direban ka ba ne.
A to in ma direban ne ba biyan ka zan yi ba? Eh?
Ayyo Allah. Ya dai?
Mu ga kullun nan.
Me ya faru? Me ya faru ne?
Zo ka ji.
Ka mun bayani mana.
Ka zo ka ji mana. Ah.
Sultan. Sultan. Wai lafiya ne?
A Isu. Zo mana Isu.
Iya, iya.
Zo.
Wai me yake faruwa ne?
Kai dai ina zuwa minti ɗaya.
Ranka daɗe.
Dan matso. Za ka gane amaryar da aka kawo gidan nan jiya?
Ƙwarai kuwa. Zan gane.
Sosai?
Ai idan ka daɗe ka ma aike ni wurinta kuma ita ma ta zo ta kama abinci.
In ka ganta a fuska za ka gane ta?
Kwai sosai. Zan gane ta.
Zo mu je cikin gidan nan.
Wai me ke faruwa ne?
Ka zo ka kai dai kawai zo mu je.
Wani sirri ne a cikin littafi.
Me kike nufi? Kina nufin ni na jawo kaina ma aka yi min kishiya kenan?
Your Excellency, yanzu ma kina ƙoƙari ki janyo a kawo miki guda biyu ma lokaci ɗaya. Yau idan kika shekara baki wanka fi sabilla ba dole a kawo masu yin wanka ba? Kin ga Your Excellency.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Wai me Ilham take haka da ba za ta ɗaga wayata ba? Wai ina ki ajiye wayar haka? To ina ta shiga, ina ta ajiye wayar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan tsaya kai ma. Ke, juyo nan. Ka gane ta? Wannan ita ce amaryar da aka kawo jiya gidan nan?
Ranka daɗe, wannan ba ita bace. Dan wannan ban taɓa ganin ta ba. Wannan ba ita ce amarya da aka kawo wannan gidan ba.
Ka tabbata?
Yau ranka daɗe, ka manta har na zo na karɓi takardu wurin ta na miƙa ma.
To, abokina yanzu ko me za ka ce? Kana da wani abu da za ka iya cewa akan haka? Kun yadda cewa da gangan kuke nema ku samun matsala a kwakwalwata? Ke, ki fito fili ki gaya mana gaskiyar wace ce ki. Idan raina ya ɓaci za a samu matsala a gidan nan. Kamala, wace ce wannan?
In an buɗe littafin labari na ba shi ƙarewa.
Yanzu kai ni za ka zo ka ba da shaidar cewa ba ni ba ce matar gidan nan? Nawa aka baka ka kashe min aure?
To mai riba ta a cikin kashe maki aure tunda ba ni zai aura ba. Kuma abin da na sani shine duk yan wana dangi na na ƙauye. Duk ƙauya ba ne. Bari ta nan zaba shi ta aura. Abin da na sani abu ɗaya shine in faɗi gaskiya al'amari kuma na faɗa. Ni wallahi ban san ki ba.
To dama ta yaya za ka san ni? Ta yaya za ka san matar da aka kai gidan mijinta jiya da daddare?
Ki dalla ya isa ka dalla. Shi ai ya riga ya faɗi gaskiya tsakaninsa da Allah, ba wani ɓoye ba kuna kwana. Ke ɗin muna so ki gaya mana ke ɗin wace ce ki, ta ya aka yi kika samu kuka shigo cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamal, ka gaya masa ni ce matarsa Yasmin.
Matarka ce mana Yasmin.
Da Allah ji mana Kamal, da Allah ba na son sake jin wani zancen banza a cikin gidan nan da Allah. Ke kuma Allah ya sa mu je mu dawo in same ki a cikin gidan nan. Na rantse da Allah ki kuka da kanki in dai na same ki a cikin gidan kai mu je.
Kamal, dan Allah kai masa bayani ni ce matarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In zana buɗe littafi, in zana dinga lissafi, in
Ko kwana nan za ku kwana ne?
Kai!
Yasmin, tunda nake da Sultan ban taɓa gani ransa ya ɓaci haka ba.
soyayya tana da dafi.
To yanzu yaya za mu yi?
Abin da za a yi, shawara ɗaya zan baki.
Wata rana an yi dariya shi kenan, wata rana an yi kokawa.
Kai!
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi.
Littafi na rayuwa, oh, yana da wuyar duba, yana da wuyar a bari in an fara dubawa.
Ilham,
Littafin ciki wani sako
Na'am.
ya gida?
ne mai wuyar a ga.
Lafiya ƙalau.
Dama na zo ne akwai wani abu da nake so mu tattauna akan maganar aurenmu.
Zan iya neman alfarma a gurinka?
Wace irin alfarma kenan?
Don Allah kada ku zo gobe.
Me yasa? Ban gane me yake nufi ba.
Abin da kunnen ka ya ji maka shi nake nufi. Don Allah kada a ɗaura aurenmu gobe.
Me yasa?
Akwai shirin da nake yi ne.
Wani irin shiri ne wannan?
Na san kana sona, kuma kai ma ka san ni ma ina son ka ko?
Na san haka.
To don Allah kada a ɗaura auren nan gobe.
Amma me yasa?
Akwai shirin da nake yi.
In dai wani shiri ne wanda ya danganci aurenmu, ya kamata a ce na san shi.
Don Allah don Annabi, ka taimake ni ka gaya ma magabatanka. Kada su zo gobe, su bari sai jibi.
Shikenan. Ba matsala. Da gobe da jibi duk na Allah ne. Zan sanar da su, amma ke ya zaki da mahaifinki?
Kar ka damu. Zan ji da shi, zan same shi cikin daren nan mai magana.
Amma kin tabbata babu wani abu sai wannan?
Kana zargin wani abu ne?
Ƙwarai kuwa, don gaskiya ina ji kamar abin da yake gaya min ba gaskiya ba ne.
To ba komai, sai alkhairi.
Shikenan. Zan yi magana da su. Allah ya kai mu jibi.
Wani sirri ne a cikin littafi.
Taska. Ai muryar ta ni nake ji fa.
Eh, tari ce. Ai ka san bata wuce ba.
To kuma yanzu amma tana ciki ka bana nan ke ta zuba kamar dan kanya. To amma ita da suwaye wannan take faman baba.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Ka tabbata maganar da ka faɗa gaskiya ka faɗa?
Wallahi tallahi yallaɓai. Wadda ta kwana gidan nan ba ita ce a matsayin amarya ba. Don wacce in na ganta da ido na zan gane ta.
To amma me yasa tun jiyan baka faɗa ba?
Eh to ai ban gane ba ne yallaɓai. Isa ban ma san akan me ake magana ba bare wani abu. Allah da ka samu kenan.
Ka tabbata?
Haka ne wallahi yallaɓai.
To in dai haka ne akwai matsala. Amma shikenan, kai za ka iya tafiya bakin aikinka.
A'a, mama, ke da na ce ki bari zan zo in ja miki ruwan kuma kike ja?
Zinariya, ke Zinari, ki kwantar da hankalinki, ai ruwan da nake so ba mai yawa zan ɗiba ba, shi yasa kika ji.
To amma mama da kin bari ai sai in ja miki.
Kin ce za ki magana da ni, kuma na ga kin zo kin ja kin tsaya.
Mama, dama akwai wani da muka haɗu da shi, to kuma ya zo ya ce yana son aure na.
Ina son aurenki. Ya sunan shi?
Sunansa Abubakar, amma dai ana ce masa Baffa.
A ina yake?
Ɗan nan ƙasar layinmu ne, yana da mata amma.
Amma Zinaru, tun da muke baki taɓa bani labarinsa kuma baki taɓa faɗa min shi ba.
Eh to ai Umma kwanan nan muka haɗu da shi, shi yasa ba mu jima ba.
Haka ne. Kina son shi? Alhamdulillah. Wannan labarin ya yi. Zan sanarwa da mahaifinki. Tunda har kin samu mijin aure, nan da lokaci ƙanƙani sai a ɗaura muku aure.
To ai dama mama shi kansa ma haka yake so.
To alhamdulillah. Na san insha Allahu za ku tashi lokaci ɗaya ke da Ilham. Kuma shi kansa mahaifinku idan har ya ji wannan labarin mai daɗi zai yi farin ciki. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin Umma.
Allah sa yin Allah ne.
Amin amin. Yanzu zan zo in ƙarasa ja miki ruwan ne?
A'a, amma ruwan ya isa, tafi da shi ki kai shi.
To.
Ya isa.
Wai kuwa Murja, yaushe kuka yi magana da shi za ki koma ɗakin ki?
Ba mu yi maganar da shi ba.
Haka ne. To ina fata dai ba za ki biyo son zuciya ba. Kin ji ko?
Mama, ina son Baffa. Amma gaskiya ba zan iya zama da shi da kishiya ba. Ina matuƙar tsoron zama da kishiya.
Wato wani abu da baki sani ba. Mutane ne suke ɓata kishiya da baki. Amma idan Allah ya haɗa ki da abokiyar zama 'yar arziki, zaman ku za ku yi lafiya, ku zama kamar 'yan uwan juna.
Ta yaya maƙiyinka zai zama abokin zamanka?
Murja, Idan har da wani babban maƙiyi, ai bai wuce shi mai gidan ba. Shi ya kawo ki, shi ya kawo ta. Kuma shi zai ci da ita kamar yadda zai ciyar da ke, babu wani wanda zai ci da wani tsakanin ke da ita.
Ko kaɗan kishiya ba abar so ba ce ba, kuma ni ba zan taɓa son ta ba. Saboda duk yanda kike da ita ba ta taɓa son ki ba ita ma. In dai ta ƙyalla ido ta ga miji yana kula da ke, sai ta san yadda ta raba wannan zaman naki da mijinki ko kuma ta ɓata wannan kular da yake miki.
Fata dai Allah ya haɗa ki da ta gari. Kuma wannan tunanin da kike ji da gani shi ne farkon shigan matsala gidan ma'aurata.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Yasmin?
Ke?
Yasmin? Lafiya?
Mama, Sultan ne.
Sultan, ba dai sako ki ya ba daga kai ki jiya yau a ce kin taho gida.
Cewa yayi wai bai san ni ba.
Kamar yaya to?
To ai dama bai san kin ba, Yasmin.
Cewa yayi wai jiya ba da ni ya kwana ba a cikin gidan da wata ya kwana.
Anya. Yasmin, a hasashen da nake bai zama gaskiya ba kuwa?
Kai? To wannan ma wani irin zargi ne? Ke Yasmin, ki min cikakken bayani, me yake faruwa ne?
Wallahi mama, ni ban san abin da yake faru. Kawai cewa yayi wai ba ni aka ɗaura masa ba. Wai wata ya gani a cikin gidan ba ni ba. Kuma har sai da abokinsa fa ya zo ya tabbatar masa cewa ni aka aura masa. Amma gabaki ɗaya ya yi fitin-fitin ya ce shi bai san wannan maganar ba.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, littafi, littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi, wani bayanin abin a kuka ne. Littafi, wani bayanin abin dariya ne. Littafi, wani bayanin ko cuta ne. Littafi, wani bayanin ko zalunci ne. Littafi, wani bayanin ko makirci ne. Littafi. Wani damuwarsa menene a ciki? Wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko littafi. Wani jin daɗi nasa sai ya ɗauko littafi. Wani in zai yi kuka sai ya ɗau littafi. Wani in zai yi dariya sai ya ɗau littafi. Menene a cikin littafi? Mene a cikin littafi? Menene aka ƙunso littafi?
Littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 littafi.
Wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi, wani bayanin abin a kuka ne. Littafi, wani bayanin abin dariya ne. Littafi, wani bayanin ko cuta ne. Littafi, wani bayanin ko zalunci ne. Littafi, wani bayanin ko makirci ne. Littafi.
Wani damuwarsa menene a ciki? Wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko littafi. Wani jin daɗi nasa sai ya ɗauko littafi. Wani in zai yi kuka sai ya ɗau littafi. Wani in zai yi dariya sai ya ɗau littafi. Menene a cikin littafi? Mene a cikin littafi? Menene aka ƙunso littafi?
Bayanin ko cuta ne littafi, wani bayanin ko zalunci ne littafi, wani bayanin ko makirci ne littafi. Wani damuwarsa ne